Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Daga nasu ɓangare, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré ya gana da sabuwar jakadiyar ƙasar Amurka a nan Nijar. Ta je ne ta gabatar da kanta a matsayin wakiliyar gwamnatin ƙasar Amurka a nan Nijar. Kamar yadda kuka riga kuka sani dai, ƙasar ta Amurka na daga cikin mayyan ƙasashe abokan arzikin Nijar da ke dafa mata dangane da harkokin ci gaban tattalin arzikinta da ma jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Mu sake dawowa akan halin da ƙasar ta Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kamar da kuka riga kuka sani dai, an samu takaddama tsakanin ƙungiyar CEDEAO da ita kanta ƙasar Faransa da kuma ƙasar ta Nijar, wanda hakan ba shakka ya jawo cece kuce tun daga wancan lokacin kawo yau. To dangane da wannan magana, wani malami, wani shahararren malami dan Nijar ya yi tsokaci dangane da wannan zance, inda ya faɗakar da mutane kamar haka.
Yan uwa, kira na gare mu har yanzu dai, mayyaza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah ya bambance tsakuwa cikin aya, an gane tsakuwa, an gane aya. Kuma Larabawa suke cewa, wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi walau la ishti'alu an-naru fi ma jawarat ma kana yu'rafu tiba arafil udi. Daga cikin abin da zan cewa, in ba da Allah ya sa an ka sa wuta an ka ƙone itace daban-daban ba, da ba a gane wane ne iccen turare ba, ba a gane wanne ne iccen maɗaci ba. Iccen turare in ya ga wuta ƙamshi yake badawa, maɗaci kuma kowa ya sani. To an yi walƙiya mun gane sai da yawo ƙungiya ce ta munafukan Allah, ɗebabban albarka, walakantacci da ba san ciwon kanunsu ba, masu rosa ƙasarsu da kansu da kansu. Kadiba, Niger ƙasa ce tamu, wadda in muna da matsala, matsala ta cikin gida, bai kamata wani gehe ya zo ya nuna muna wai ya hi mu son kanmu ba. Tunda muna da matsala, bari ya sa bindiga ya kashe mu, cetonmu na ya kai. Wagga magana ta saba mu hankali. Na biyu, ka ce ka hana muna abinci wai don kana son mu. Abu ne namu na cikin ƙasarmu, bai shahe ku ba. Ai a baya in mutanenmu za su je ƙasashenku akan iyaka, babu walakancin da ba ku yi musu, musamman ma Cote d'Ivoire da saura. Amma sai gashi tsohon kolonga Alassane Dramane Ouattara ya are ya yahe, wai shi dai sai ya ga baya gare mu. Allah ya tsine maka albarka, Alassane Ouattara. Allah shi amsha mulkin nan gare ka, da kai da Tinubu da sauran duk munafukai na ɓoye da na bayyane. 'Yan ƙasanmu, abin da nake kira gare mu, kowace ƙasa cikin UEMOA da sai da yawo, kun ga dai muna da kuɗaɗe. Sun tauye kuɗaɗen ga sun yi tsammanin Allah bai iya raya mu ko ya riƙa mu mu yi rayuwa. Sun mance da wannan don ba su ma san Allah ɗin ba. To Allah ya gwada musu shi ne ya isa, kuma shi yake da iko, kuma shi ke ƙaddarawa. Nijar fa gani nan bari nan ce. Sai Allah ya kai Nijar gaba da izinin Allah, mahma anadal mu'anidun aw kabaral mukabirun. Wai sai da yawo, ku cire takunkumin ga ko ku cire. Mu fa ba mu koma baya fa, kusan da wannan. Kira na zuwa ga shugabanmu Abdurrahman Tchiani da 'yan uwan shi sojojin da suke tare masu mulkin ƙasarmu. Wallahi ko muna karewa, kar ku koma muna, kar babu zancen a koma baya, sai dai mu yi gaba ko da muna mutuwa. Ah, mai akuya ya bi dare bale mai kura. Ya za mu zo 'yan ƙasarmu, ya kamata mu gane. Sai dai yawo ƙungiyoyi ne na munafukan Allah, ƙungiyoyi ne na baƙin ciki. Ba komi ba ne, Allah ya bayyana ƙasarmu za ta ɗaukaka, kuma suna jin baƙin ciki, kuma wallahi sai mun taka su mu wuce. Don haka kira na ga dukkanin 'yan uwanmu 'yan ƙasa, saboda Allah mu yi imani da ƙaddara. Mu musulmi ne. Yunwa dai bata kashe mu ba jiya, ba za ta kashe mu ba yau. Ko da yunwa za ta kashe mu, sai mu yi kunya, sai mu yi kuka don a ɗauke muna takunkumi.
Wanda sun ka samu na takunkumi, ku bari ku ga yadda Allah da kanshi zai samu su takunkumi. Me ya amfanin su? Ya za a yi 'yan ƙasa mu zo muna ta zantuka wanda ba su dace ba? Wasu sashen mu suna gayan abab, ku yi hankuri ku ga nan daga ba ƙasan nan sai ta ba kowa shawa. Kuma wallahi wannan mu mun san Qur'ani ya jima da gayin irin haka, kuma mun sha gayi an kiya ne. To kuma wanga aiki ne da Allah ya ga damar ya ɗaukaka ƙasa. Na biyu, ga Yahudawan ga Allah ya koran muna su suna ga hita cikin ƙasarmu. Da babban albarka, muna roƙon Allah ya walakanta su duniya lahira, ya sa su jahannama. Me ya amfanin su shekara da shekaru ana kashe mana mutane, talauci na yaɗuwa cikin ƙasarmu. In ka ga ɗan shekara 30 sai ka ɗauka baban shi ne ba shi ba ne, saboda tsuha da baƙin ciki da ke damun shi. Yau wata ƙasa ya za a yi 'ya'yan maciya aladu, 'ya'yan masu hitsari da tsaye, 'ya'yan marasa tauhidi da ba san Allah ba, su za su zo su yi mana tsarin rayuwa? Har a samu wasu cikin mu wai suna ba su goyon baya. Wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, me za ka yi da shi? Wallahi duk wanda mun ka gana soyayya da makiya Annabi, mun san mu makiyin mu ne. Wane uzuri za ka ba mu? Mutanen ga sun zagi manzon Allah, sun walakanta shi, kamance da sun kai desan ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Paris? Kamance? Wai wani na ganin dole wai France, Allah ya tsine ma France albarka. Da ita da ire-irenta duk Allah ya walakanta su duniya, ya walakanta su lahira. Ubangiji ya dammara su. Kuma Allah ya ɗaukaka ƙasarmu ya kai ta inda kowa ke so yake buƙata. Kira na ga jagororinmu, ku ji tsoron Allah, ku yi mana adalci cikin dukkanin ayyukanku. Ku sani mutane suna son ku ne saboda suna tsinkan adalci gare ku. Ku ji tsoron Allah, kar ku sa son rai. Mara laihi kar ku taɓa shi, wanda kun ka san na da laihi to bai kamata ya shahu da mai ba. Sannan inda kun ka ja daga, ku sani mun zo mun sai da rayukanmu, mun ka ce ko da za a kai gare ku mu sai mun kare, babu dare babu rana muna hita. Domin me? Domin mutuncin ƙasanmu da 'yan ƙasanmu da martaba ƙasanmu da kuma 'yanci da muke so. Don haka ku lura da kyau 'yan uwa musulmi. Wallahi Allah ya yi alkawali sai ya jarabce mu. Allah da kanshi ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ya yi rantsuwa da zatin shi sai ya jarabce mu ya ga su wane ne masu jurewa. Yanzu wannan ba jaraba ba ce? Yanzu muke tunanin Allah ya kai ƙasan mu gaba, kuma sojojinmu ku sani muna fatan za ku tuka ƙasanmu zuwa ga inda bindigar ta'addanci ba ta kuka ɗan Nijar ya jiya. Inda mai iko bai sa ƙafa ya take wuyan talaka yana ƙugi. Inda mai mulki bai canya arzikin talaka, yunwa na kashe talaka. Ku kai mu duniyar da adda ilimi, duniyar da adda walwala, duniyar da adda tarbiyya da al'ada irin ta ƙasarmu wadda ta dace da addinanmu, duniyar da ake ba sarakuna girmansu. Sarakuna, ku ji tsoron Allah, ku kula da kyau. In kun ka ji tsoron Allah, Allah zai maida muku martaba ƙasarku, mulkinku. Wallahi duk mai zuciya biyu biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda Allah ya baiwa iko ya tsananta ma al'umma, Annabi Muhammad ya yi addu'a sai Allah ya tsananta ma wannan mutum. Ba ni ni gai ba, Rasulullahi ya gai. Don haka muna kira gare ku jagororinmu, ku ji tsoron Allah cikin duk abin da za ku yi. Ku ji tsoron Allah cikin tahiyarku. Ku ɗauki ƙasar ga tamu da Allah ya sa ga hannunku, ku kai ta inda kowa zai zama ɗaya cikin ƙasa. Ku kai mu duniyar da babu ƙabilanci. Ku kai mu duniyar da ɗan ƙasa yana son ɗan ƙasa. Allah shi fahimtar da mu, kuma Allah ya sanya mu ƙasar mu albarka, Allah ya kare ta daga dukkanin sharri. Ubangiji ya yi mana taimako, sai dai yawo Allah ya ɗebe muku albarka. Allah shi walakanta ku duniya, Allah ya ɗaiɗaita ku. Ubangiji ta'ala ya gwada mana kunya ku da ku da uwayen gijinku. Yau kowa ya ga inda baƙi ke gurin wai wai dole sai mun kashe kanmu domin nasara ya zo ya aza mana kafa. Mu mun gade mu mutu saboda yanci da mutunci. Ai ka ji sunayen kakanninmu da an ka zano kwanakin baya. Tsammanin ka sakin baki sun kai har sunansu ya hita ya bayyana.
Ya za mu zo mu kashe kanmu domin nasara ya zo ya yi rayuwa bisa gare mu? Mutane, Allah ya raba mu da waɗancan mutane, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku riki Yahudawa da Nasara a matsayin masoya, sashen su majibinta sashe ne. Duk wanda ya jibince su cikin ku ya so su, to ya koma cikin su. Amma Allah bai hana mu hulɗa da kafirai na amana ba. Ta yaya Faransa daga shekara 60 da wani abu ta bautar da kakanninmu, ta yi ma uwayenmu, mu ta zo gare mu? Wallahi shugabanninmu, muna gaya muku da babban murya, mu sai dai mu mutu ba mu yarda. Ba za a yi ma kakanninmu ba, a yi ma uwayenmu, mu a zo a yi muna. Muna tabbatar muku da wannan. Yadda muka sai da rayukanmu mun ka kama muku yaƙi, ku sa ku ɗauki alƙibla guda kuma ku haɗa kanku.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za ka gan shi a kai. Mun gode.
Duk wata matsala ku hankore, da haɗin kai ake cin nasara.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin na.